Yi kame nan gidan. Duk abin da yasa an ka yi kame nan gidan, gidan gana aka son a karɓan min. Duk abin da yasa an ka yi kame nan gidan, a gidan gana na sa an ka ce mini ɗan kidnapping, a gidan gana an ka so a ƙwace min. Yau shekara ta 17 wurin ga, shekara ta 17 wurin ga. Sarkin yabban shi sarkin Shagari Kwatas, shi yabban wurin ga. Sarki yabban wurin ga, wurin ga aka son a ƙwace ko ta halin a'a. To wuri ba naka ba, tun da ba naka ba, ba ka iyawa. Ɗan adawa, ɗan hassada, ba ka iyawa. Duk yadda za ka yi, wallahi ba ka iya komi. Allah ya fi ka, kuma wurin ga bai kwatuwa gare ka. Wurin gana aka son a ƙwace. Shi na an ka ce ma wai ƴan arewa, ƴan arewa ƴan uwanka, wai ka ce musu ƴan kidnapping. Akan don wuri abin da wanda ka san Allah ya yi wurin ga, haka kai ma mutuwa za kai ka bar wurin ga, kai ba kowa kake ba. Kai ba kowa kake ba, za ka bar duniya. Za ka bar duniya akan wurin gana aka ce ma wai ƴan arewa gaba ɗai, wai duk ɗan kidnapping ne. Aka zo an ka kama mutane wajen mutum 317. Don hakan ga wurin ga kuma da ikon Allah da yadda Allah ya fi ƙarfinka, bai ansuwa, bai ansuwa gare ka wurin ga da yadda Allah ba yi na bayan Allah wurin ga bai ansuwa gare ka. Allah ya tsaya min, kuma mutane ya sun tsaya min, da Allah tsaya min sai mutane sun ka tsaya min. Na gode ma Allah. Kuma son nika a samu yara duk damben da za a yi, ina son a yi dambe mai kyau wanda za mu yi samun duniya. Daga an kama mu kuma mun fito, kuma Allah ya fidda mu, ba yin mu ba, yin Allah ne. Allah ya ɗaukake mu, ba mu na ɗauke kanmu ba. Duk Najeriya ba wanda an ka taɓa ce ma ɗan kidnapping. Mutane na shaidi ba ɗan kidnapping ba, ba ɗan, ba ɓarawo ba, ba wani ban, duk wanda ya sani a Najeriya, inda ka san ni, ka san wanda a Ali Zuma, ka san bani cutar wani, kuma ka san bani sata, kuma ka san bani kidnapping, kuma ka san bani robbery, kuma ban cin goro, kuma ban shan sigari. Kuma da ikon Allah ni duk wanda ya min sheri, da yadda Allah da ikon Allah na bashi da Allah. Babu wai ni in je in yi faɗa da wani ko in yi bugayya da wani ko in ɓaci wani ko in ce ka zo ka bugi wani. In ka bugi wani babu ruwan Ali Zuma. Duk wanda ya min abu na bashi da Allah. Gidan dambe dai gado ne mun kai, kuma nan ni gaji dambe. Gidan dambe sannan an ka ni na nake coach na ƙasa, ni a coach na ƙasa na Najeriya na dambe. Aka zo ina Bini, ni zo an ka bani national coach, ina national coach aka bani coordinator na dambe na Najeriya, an ka ba ɗan Liti mataimaki. Kuma a zo inda muke cin abinci don 'yan hassada, 'yan adawa, 'yan baƙin ciki, wai a ce wurin nan wai 'yan kidnapping an wurin nan, ka san ƙarya ne. A kan ma mutum 300 ba wanda an hakan ma ko da reza, ko da reza babu wanda an hakan ma. A kan ma mutum 317, ko da reza babu wanda an hakan ma. Wai kuma a ce wai wurin nan inda muke cin abinci duk nan muka gadi, mu ba mu gadi komai ba sai dambe. Duk duniya inda sarakunan gada suna da mu suke zuwa. Tun zamanin Sardauna duk inda ya tafi da shago yaka zuwa da ɗan duna da Audu kai kaɗai gayya. Haka yaka tahiya da su a yi dambe, a yi dambe, a yi ƙoruwaci, sannan a ci gaba da duk abin da aka yi. Amma a to wai a ce wai al'adunmu na gargajiya na Najeriya, wai a ce wai mutum mun taru, ka diba ka gani daraja irin ta Umar Daura, ta Alhaji Tanko daraktan magina, kowane su sai da kwan biyu.
To mu babu ruwanmu, ba mu bacin wani, ba mu cewa wai wani yayi kaza ko wani yayi kaza. In ka cuce mu, mun bakka da Allah. Allah shi zai saka muna. Kuma dambe mun dawo dambe, kuma yau za a fara dambe yau ranar Alhamis da ikon Allah, ba yi na ba, yin Allah da sai an yi dambe mai kyau. Yanzu ga kun gani, Allah ba mu sa a ci gaba da aiki.